Yana gida ne?
Wa ke magana?
Ni wato ni ce.
Na gane.
Vishal.
Na mama.
An maka waya.
Waye?
Ni ma ban sani ba.
Ah. Hello?
Ya kake masoyi? Me, kana ta tunanin a ina na samo lambar ka ba? Ha ha ha! Komi zai iya yiwuwa muddin aka ce akwai soyayya.
Mama, wannan din wata tsohuwar ƙawata ce. Aha, hello?
To, anti tana kusa ne? Eh?
Tana zaune ne ai.
To sai aka iya. Kawai abin da nake so da kai ka gaya mata cewa kana magana ne da masoyiyarka.
Eh, wallahi haka ne, haka ne.
Eh masoyina, dole ne za mu tuka motar mu ta soyayya ne da saurin wannan shekarun namu. Saboda haka ana buƙatar zaman gaggawa domin tattauna ci gaban gobanmu.
Wato ba, tambaya ta take akan wani littafi. Eh wato, na ba wani littafin ne amma zan bincika sannan sai in gaya miki. Kin ji ba?
Ba sai ka yi haka ba. Zan same ka inda muka fara haɗuwa.
To shi littafin wani littafi ne na labari? Karanta irin waɗannan littattafai yakan sa mutum ya yi zufa.
Mama kawai a bar maganar nan.
Ya, alƙadari na bai yi aiki cikin sauri ba?
Wani alƙadari?
Bayan haɗuwa ƙalilan, gashi mun zama muna da matuƙar kusanci da juna ko? Ba don haka ba da ya ɗauke mu shekaru kafin mu fara soyayya.
Eh haka ne, kin faɗi gaskiya.
Ai ita soyayya bai kamata sam a jata ta daɗe sosai ba ko? A da jaruma mai gele za ta haɗu da jarumi mai sanye da jallabiya, littattafai za su zube yayin sunkuyawa a kwashe littattafan sai kawunan su yi karo. Daga nan masoyina ka kasance abin ƙauna na rantse. Irin waɗannan abubuwan ba sa faruwa a yanzu. A rana ɗaya kacal za a haɗe shikenan an fara soyayya.